Da ya rabbi, amin amin. Yau za mu shiga sabuwar sura, tunda dama muna cikin mufassal ko karatu ɗaya ƙare ƙare, ɗaya biyu uku ya sabuwar sura, ɗaya biyu sai sabuwar sura. Za mu shiga Suratu Tagabun. Ma'ana abinda kira a Tagabun, malamanmu suna fassarawa da Hausa kamunga, amma a Hausa wanda za ka iya ganewa shine ka ce hasara. Ma'ana shine at-tagabun kenan, hasara. To an sha kamunga shine ma'ana ka ba da abu mai daraja a baka abu mara daraja, a karɓe abu mai daraja a wajenka a baka mara daraja. To a ciki za mu ji bayanin ayar take bayanin wannan a ranar da 'yan aljanna za su gaje gidajen 'yan wuta na aljanna, su kuma 'yan aljanna gidajensu na wuta 'yan wuta za su gaje. Wani haga ba ka ba asara kenan, ka ba da gidanka na aljanna an baka gidanka na wuta. Shine zalika yawmut tagabun, shine kamunga. To kalmar wannan kamunga ko kuma mummunan asara da tabewa, to shine shi ake kira tagabun. Wannan sura kuma an kira ta da wannan suna saboda kusa ita wannan kalmar at-tagabun bata zo a cikin Alkur'ani ba sai a wannan sura. Kaga ana cewa Suratu Tagabun, to za a iya gane ta domin ita ce a cikin ta aka sami me wannan lafazi na at-tagabun. Duk da cewa babu kasan dama sunayen surori wasu an jiyo su a bakin manzan Allah kai tsaye, irin soto Bakara, soto Ali Imrana da sauransu. Wasu surorin kuma za a ga sahabbai ne suke kiransu a zamanin manzan Allah yana raye, sura kaza, sura kaza, sura kaza. To ita wannan surar a babu hadisi ingantacce wanda ya zo wanda manzan Allah ya yi furici da sunanta, ko aka samu cikin wasu sahabbai a zamanin manzan Allah ya kira ta da wannan suna. Sai dai akwai hadisi da aka rawaito, amma hadisi ne ina da rauni, hadisi ne malaman hadisi sun ce hadisi ne munkar. Malaman tafsiri da dama suna yawan faɗarsa, kamar Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa daga Sa'alabi, daga Abdullahi dan Umara, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min mauludin, babu wani abin haihuwa, yuladu, da za a haife shi, illa fi tashabiki ra'asihi, sai dai a maharhada kansa. A tashabi shine maharhada, wani abu shiga cikin wani. Khamsu ayatin, sai a maharhada kansa akwai ayoyi guda biyar, min fatiha Suratul Tagabun, daga farkon Suratul Tagabun, ma'ana ayoyi biyar ɗin nan da Suratul Tagabun. To a wannan asar din sai ce min fatihati Suratul Tagabun, haka yazo a lafazin hadisin, amma hadisi ne wanda yake da rauni. A sura ce madaniya, amma wannan sunan kuma har ila yau shine sunan da ta yi shuhura da shi. Ba ta ma ba a santa ma da wani suna ba sai wannan, tun musamman farko da wanda suke kiranta. Malaman musulunci da suka fara yin rubutu tun akan marubuta alkur'anai, marubuta tafsiri, marubuta hadisan manzon Allah, in sun zo wannan sura suna kiranta Suratul Tagabun. Ba a santa don suna ba in ba wannan sunan ba. Sura ce madaniya a magana mafi a wajen mafi yawa daga cikin malamai, shi da sura ce makkiya, ai sura ce madaniya. An saukar da ita bayan Annabi ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Da Allah ma a ciki idan mun zo wata aya ma abin zai daɗa bayyana, yadda za mu zo aya ina da kisa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Idan mun zo wannan aya, la'alla bayani ya koro mu ji abinda dalilin da yasa aka sauko da wannan ayar, cewa abu ne wanda musulmai da suka yi hijira da kuma waɗanda suka yi musunta amma ba su yi hijira ba, sai ga waɗanda suka yi hijira an zo an yi fatahu Maka, sun haddace Alkur'ani, sun yi hadda Alkur'ani, sun hadda hadisan manzon Allah, sun yi ilimi, sun yi hankali, sun yi tarbiyya, saboda suna tare da manzon Allah. Amma wanda ba su hijira ba, gashi nan ba komai. Wannan bakin cikin ya dame su.
Shine Allah ya saukar da wannan sura kan cewa su yi haƙuri. Amma daman ɗan adam daman a cikin ku akwai waɗanda 'ya'yansu son 'ya'ya ko son mata yake sa su kaucewa hanya, ana samun wannan. To kaga a cikin wannan kissar, ai wannan ya faru ne bayan an ma yi ma kusan fatahu Maka. A sura ce madaniya kamar yadda muka ambata, kuma Tirmidhi ma ya rawaito ga Ikrama daga Abdullahi bin Abbas cewa wayannan ayoyi sun sauka ne ga wasu mutane da suka musulunta daga mutanen Makka. Bayan sun musulunta, suka yi nufin za su yi hijira su je inda manzon Allah yake, su yi hijira zuwa Madina. Sai matayensu suka nuna a'a, wasu ma 'ya'yan suka nuna ba su yadda ba. Ya suka ce, yaya mun haƙura kun musulunta kuma ku tafi ku ban mu? To kuma sai suka biye musu, sai suka zauna ba su yi hijira ba, kamar yadda bayani zai zo insha Allah. Wannan sura tana da ayoyi guda, ita ce sura ta 107 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Juma'a, sannan aka saukar da wannan sura, sannan aka saukar da suratul Saffi, wadda dukkaninsu sun gabata gare mu, wanda kuma akan magana ce ingantacciya cewa sura ce madaniya. Amma wanda ya ce sura ce makiya kamar Dhahaku, shi a gusa saban lissafin ba zai zamo haka ba. Tana da kalmomi guda 241, tana da harufa 1470. Ita wannan sura, tunda ake sura ce a madaniya, to kaga za abin da za a fi samu a jikinta, za a fi samu a cikinta shine bayani akan hukunce-hukuncen shari'a ko kuma tsara zamantakewa. To amma sura ce madaniya, amma yanayinta yana nuni kamar sura ce makiya. Saƙon da yake cikin surar yana yin kama da inda ake samu a sura makiya, wato surorin da aka saukar da ita, aka saukar da su tun kafin annabi ke hijira daga Makka zuwa Madina. La'alla wannan nema da ke Zahak, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa sura ce makiya, amma magana mafi inganci sura ce madaniya, domin za a samu tana magana akan tushen aƙida ta musulunci, wajen imani da Allah, imani da ranar tashin alkiyama, imani da kaza, wanda kuma yanayi ne ake samu a sura makiya. Da farko sura ta yi bayani akan girma da buwaya na Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma wasu gurabu alamomi da suke nuni zuwa samuwar Allah, suke nuni zuwa ikonsa, suke nuni zuwa buwayarsa. Kuma ayoyin suka tattauna akan ɗan adam, ɗan adam kafiri wanda yake jayayya da ayoyin Allah. Allah ya buɗe surar da yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Sannan surar ta ba da misalai ga al'ummomi waɗanda suka shuɗe, al'ummomi waɗanda Allah ya turo musu manzanni suka ƙaryata wannan manzannin, ba su karɓi saƙon da Allah ya turo wannan manzanni da shi ba, bal ba ma haka ba, suka fito suka yaƙi wannan manzannin. Sakamakon abin da Allah ya yi musu, Allah ya halakar da su. Allah kuma yi bayanin irin abin da ya sauka gare su. To shine Allah yake faɗa, yake jan hankalin su waɗannan masu kafirta kira da manzon Allah yake musu cewa ga fa kun ga fa irin sakamakon waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah. Lalle a hirɗinku kada abin da ya same su su ma ya same ku. Alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim wa lahum azabun alim. Sannan sura kuma te rantsuwa, a cikinta akwai rantsuwa da Allah ya yi, rantsuwa cewa wallahi tabbas alkiyama za ta zo, za yi alkiyama. Allah ya tabbatar da wannan akan yanda su mushrikai suke inkarinta.
Allah ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Waɗanda suka kafirta suna riyawa ba za a tashi alkiyama ba. Qul, kace bala wa rabbi latub'asunna. Kace na rantse da Ubangiji na, wallahi sai an yi tashin alkiyama. Sannan sura kuma ta yi umarni da yin da'a ga Allah da yin da'a ga manzon Allah. Ta kuma jaku ne ta ahir akan bijirewa kiran Allah, cewa bijirewa kiran manzon Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Lalle ku ba Allah, ku yi manzon Allah da'a. In kuka juya kuma, to ku tuna babu abin da yake kan manzanninmu sai isarwa. In sun isa, sun gama nasu. To sannan sura kuma sai ta tsoratar ko kuma ta yi jan kunne akan yanda wasu daga wasu mutane ake samun ‘ya'yansu su zama wato sharri gare su, ko matansu su zama sharri gare su. Saboda Allah ya jarabi ɗan adam da san ‘ya'yansa, Allah kuma ya ɗabi'atar da ɗan adam da san ‘ya'yansa, ya ɗabi'atar da ɗan adam da san matansa. To wannan soyayyar tana jawuwa wani lokacin sai a biyewa abin da mata suke so, ko a biyewa abin da ‘ya'ya suke so. Ba a duba da cewa wannan abin menene abin da Allah yake so, sai a biye musu a saba wa Allah. To duk wanda ko zai biye wa wani ya saba wa Allah, to wannan makiyinsa ne ba masoyinsa ba. To shine Allah ta'ala a nan ya tsoratar da wasu mazaje akan cewa lalle matan su, ‘ya'yansu suna zama makiya gare su. Domin abin da kuma ya kawo wannan shine yadda suka hana su yin hijira, suka hana su yin jihadi tare da manzon Allah. Wanda ko ya hana ka kamar manzon Allah, ka san ai ya gama da kai, ya gama da kai. To wa'annan sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mece ce kiyayya a ciki? Shine su hana ka yin abin da ake samun yardar Allah. Kuma dama duk wanda zai hana ka yin samun abin da aka sami yardar Allah, ai makiyinka ne. To sannan sura kuma sai aka rufe ta da yin umarni da a ciyar da dukiya a cikin tafarkin Allah, a ciyar da dukiya cikin abin da ake ganin zai ɗaga hasken musulunci. Kuma aka tsoratar da yin rowa da yin zari akan mutum ya rowa akan ya ciyar abin da yake ya kamata ya ciyar. Domin yana daga cikin siffofin mumini na ƙwarai shine ya ciyar saboda Allah, dan ya ciyar a hanyar Allah dan neman yardar Allah. Kuma ciyar da dukiya a cikin tafarkin Allah, wannan wani yanki ne na jihadi. Domin Allah ya kasa yadda ake yin jihadi, akwai jihadi na rai, akwai jihadi na dukiya. Shi ta Allah a cikin sura yake cewa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda aka kiyaye shi a bisa rowa kansa ya ciyar saboda Allah, wannan su ne masu samun babban rabo. Da sauran bayanai da za mu ji a cikin wannan sura wadda ake kiranta Suratu Tagabun, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya shiryatar da mu da abin da saƙon da yake cikin wannan sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. والله عليم بذات الصدور. والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا. فقالوا أبشر يهدوننا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله واستغنى الله والله غني حميد. والله غني حميد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا، فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Sai ruwatu Warsh an Nafi'. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Sai Qalun. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا، ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا، فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم، فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. آمين آمين آمين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Kalmar wa ma fil ard, mun san Warshi yana yin naqalu wa ma fil ard a kowane hali. A Hamza a halin waƙafi shi ma yana tsayawa da naqalu wa ma fil ard, ko ya tsaya da yin sakta wa ma fil ard. A halin wucewa kuma Khalaf an Hamza, a ce Hamza yana yin sakta kawai bi khulfin an Khallad. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa, wasu makaranta suna karantawa wa hawa maimakon wa huwa, shine ruwaya Qalun, shine ruwaya Abu Amr da Ali Kisai da Abu Ja'far al-Madani. Sauran qura'u kuma suna karantawa wa huwa. Ala kulli shay'in qadir, kalmar shay Warshi yana karantawa da madda gwargwadon harka huɗu ko harka shida. Hamza yana yin sakta bi khulfin an Khallad, kamar yadda yake an wasun sani. Huwa alladhi khalaqakum, huwa alladhi khalaqakum, khalaq, khalaqakum, khalaqakum, ma'ana ayi idgamin qafun a cikin kaf, wanda shine ruwayar Susi an Abi Amr.
Khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Masu yin masu wa mimil jami'i dhamma da sila, khalaqakum faminkum wa minkum, kamar yadda an san su ko. A wajen kalmar kafirun tarki qura wajen Warshu, mu'min mumin, Warshu da Abu Ja'far da Susi suna karanta da ibdali, mumin maimakon mu'min bitahqiq. Kuma Hamza in yi wakafi shi ma sai tsaya a haka, amma shi Hamza sai a halin wakafi. Wallahu bima ta'maluna basir. Khalaqa samawati wal arda wal arda wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa sawwarakum fa ahsana. Masu yi wa mimul jam'i sila. Wa ilayhi al-masir. Ya'lamu ma fi ya'lam ma susiko ma fi samawati wal ardi wal ardi wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna. Nan ma ya'lam susi akwai idgami, idgamul kabir al mutamathilaini, kuma akwai gunna. Tusirruna tarke qurra wajen Warshi, wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. Alam ya'tikum, alam ya'tikum ibdali ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim amrihim wa lahum wabala amrihim wa lahum adhabun alim, adhabun alim, adhabun alim. Dhalika bi annahu kanat ta'atihim, kanat ta'atihim ko kanat ta'atihum, wa ta'atihum Yaqub al-Basri ta'atihum rusuluhum rusuluhum. Haka na karanta a ruwayar Duri ko ana bi am, domin abu ina karantawa duk kalmar rusulu, rusuluhum, rusulukum, rusuluna yana daure wannan sinun din. Sabanin sauran qura suna yin dhamma rusuluna. Rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharu yahdunana, abasharu yahdunana, khalaf an Hamza idgami amma ba gunna. Fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Allah gane da mu. To gashe mun yi bayani, muna iya yin tafsiri ko sai gobe sai mu hada. Yawa. Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittun sammai da halittun kasai gabaki ɗayan su suna tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, suna tsarkake shi tsarkakewa kuma wato dawwamammiya ba tare da an yanke ba. Shi yasa Allah ya kawo yusabbihu, suna yi, suna yi babu yankewa, wanda take nuna kan cewa at-tajaddud wal istimrar, ci gaba. A karatunmu na baya mun yi bayanin irin bayanin tasbihi da ya gabata. Lahul mulku wa lahul hamd, cikakken mulki ya tabbata ga Allah, wa lahul hamd, haka nan ma godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Allah shi ke da cikakken mulki, domin shi ne yake tasarrufi a cikin halittarsa yanda ya zo, yanda ya so. Kuma shi ne wanda yake da mulki da wamamme, wanda yake ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Kuma shi mulkinsa kuma ba shi da iyaka. Mai mulki ne a bisa dukkan komai. Ko wata halitta da Allah ya ba wa damar mulki, kamar Annabi Suleiman da ya ba shi mulki da bai iya ba wa kowa ba, amma mulkin nasa ya zama ya kasance takaitacce. Shi yasa duk mulkinsa Allah ya ba shine wanda Allah ya ba shi mulkin da Allah bai ba wani makhluki ba. Ana ganin ya mallaki duniya, to amma kaga Allah sai nuna kan cewa mulkinsa takaitacce ne. Sai ga wani gari a cikin Saba, wata mace tana yin mulki, bata san shi ba, bai san ta ba. Allah da ikonsa, bata san shi ba, bai san ta ba. Bata san mulkin Annabi Sulaiman ba, shi ma bai san mulkin ta ba, duk da mulkin da Allah ya bashi. Allah ai gamewa gamewa sai Allah. Mana ka sallama rabbul izzati. Hakan nan Annabi Musa ko shine annabin Allah, aka ce akwai ne fishi ilimi, ai ce ai babu, tunda shine Rasulullahi. Allah ya ce a akwai wani bawon mu yana can a cikin kogi ya fi ka ilimi. Allah yake nan malam, ajiyar Allah malam, abi ka miƙa wa Allah lamarin. To lahul mulku, Allah shike da mulki cikakke, kuma walahul hamd, kuma shi ya cancanci godiya saboda dukkanin ni'imomi da gurinsa suke. Duk ni'ima da ka sani da gurinsa take. Yanzu wannan zaman da muka yi ni'imarsa ce, magana da muke yi ni'imarsa ce. Ka ci abinci ka ƙoshi, ka yi gyatsa, Ka miƙe ka ce ka miƙe ka ce da kyau. Mutum abin da mai godiya ya godiya, mai zage-zage ya zage-zage, ya ci ya ƙoshi. Duk wannan Allah ne bayar. Wani yana nan a asibitin, ga abincin ba zai ci ba, ai ba zai ci ba, ba lafiyar. To Allah, to sai Allah ce lahul hamd, shike da godiya. Kaga irin tsarin halittar da ya maka. Ya maka ido, ya ma kunne, ya ma kaza, ya maka halitta iri-iri. Amma wata karamar jijiya tana dan gocewa, gocewa kawai za ta yi, ta ji saka biya miliyan kaza kafin a gyara. To shi Allah da ya tsara maka wannan jijiyoyi na jikinka ɗin nan, shi kwano ka bashi. To lahul mulku wa lahul hamd, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma shi mai iko ne bisa dukkanin komai, komai yana da iko. Allah mun sallama maka. Huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Faminkum, daga cikin ku kafirun, akwai kafiri wanda yake butulce masa. Wa minkum, daga cikin ku mu'min, akwai mu'mini wanda yake sallama masa. Allah kenan. Yayi kafiri baya sallama masa. Wani ma ya ce babu shi. Allah ne ya halicce shi, ya masa ni'ima, ya ce babu Allah. Me kun ce shi din babu shi din? A'a, gani amma babu wanda ya yi ni. Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halice ku ne daga babu, ko ku kanku ku halice kanku da kanku? Dole a samu ɗaya. Allah ce wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji mai gani ne ga dukkanin komai. Allah yana mai tsinkai ne ga ayyukan bayi. Allah sa mu aika na ƙwarai wanda ba Allah zai gani. Abin da muke na kuskure kuma Allah ka yafe mana. Abin da muke kuma ba na daidai ba, Ubangiji Allah sa mu koma na yin daidai kamun ka ɗauki ranmu ya Ubangiji. To bayan Allah ya yi wannan ayoyi, Allah kuma sai ya yi bayani filla-filla wanda za a san kaɗai ta kasa da ikonsa. Ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqq, ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. In an ce bil haqqi, da gaskiya, ma'ana ya halicce su da manufa. Me manufar? Ya halicce su saboda maslahar bayi. Ya halicce su domin a gani a san wanda ya yi su. Ya halicce su domin abota wanda ya yi su, a sallama masa, a nuna shi isasshe ne da gaskiya. Wa sawwarakum, kuma bayan Allah ya halicce mai da gaske kuma Allah shine ya suranta ku a cikin jukkunan mahaifanku mata. Fa ahsana suwarakum, ya kuma inganta suranta ku din. Gabaki ɗayan mu kowa ya san mun san inda aka halicce shi. An halicce mu ne a ciki a suran mu a cikin jukkunan mahaifanmu. Allah ayoyi da dama ya faɗa mana yanda aka yi ake samun ɗan adam. Tun daga afara'aytum ma tumnun, ko mani da kuke zubawa a cikin mahaifa, manin namiji a zuba ci a cikin mahaifa ya haɗu da manin mace. Tun yana manin ne ya kasance kaza, ya kasance kaza, ya kasance kaza. To wannan shine ma yake suranta ku har a zo mutum ya zama tsokan nama. A wannan tsokan nama nan aka fitar da halittar ɗan adam, aka fitar da jini, aka fitar da ɓargo, aka fitar da ruwa wanda an ba shi ba za ka rayu ba. Aka zo aka yi maka gashi, aka tsaga idanuwa, aka tsaga cikin, aka yi kayan ciki, su hanji, su koda, su hanta, da a ciki aka yi kashi, aka yi ɓargo, aka zo hannayen aka yanyanka maka su, aka yi komai. To shine mana wasawwarakum, ya suranta ku. Aka yi wani dogo, wani gajere, haka nan wani siriri, wani mai kiba, wani fari, wani baki, wani mai katan kai, wani mai siririn kai, duk wasawwarakum. Amma abin zura a nan wajen ko shine yanda Allah ya suranta din. Kuma kowa ka ganshi da ganshi a duniya ko ba mai kama, shi kadai ne. In wani yana yin kama da wani, amma shi kadai ne. Da za a ɗauko shi ajiye shi ko tun zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya babu irinsa. To Allah duk shi wannan halitta shi kadai. Ba fa mutanen garin ku Kano ba, ba Najeriya ba, duniya. Duniya kuma ba ta yanzu ba, tun ta farko har ta ƙarshe. To kuma kowa Allah shi ya suranta shi. Kuma da ya suranta ɗin nan ko ya zo ya busa maka rai, ran da ya ce in ya ɗauki babu wanda ya isa ya ba da shi.
Babu wanda ya sai ba da shi. An gane ko? Kuma ya ce in zai karɓa, babu wanda ya sai hana. Ko inda ke cewa walau falawla idza balagatul hulqum, me yasa idan rai ya zo makogoro, wa antum hina idhin tanzurun, kuma kuna kallo zai mutu, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, kuma mun muka bi kusanci da su, walakin la tubsirun. Falawla in kuntum ghayra madini, me yasa idan kun ce kuntum, kun kasance ghayra madini, ma'ana ba za a yi muku sakamako ba, ba za a muku hisabi ba, to tarji'unaha, kuma yadda ran in za mu karɓe ta, tarji'unaha in kuntum sadiqin, kuma da ran nan in kuna da gaskiya. Kowa za a da kowa, mun sha gani ba ɗaya ba biyu ba, mutumin da ya fi kowa kuɗi, ko mutumin da ya fi kowa iko da mulki zai mutu, kowa a kewaye shi da kowane likita, kowane irin ana kallo, sai dai abin da likitan ko zai iya faɗa ya ce saura nan da minti kaza ya mutu. Amma yaya ce ai ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, abin ya fi ƙarfin ɗan adam. To Allah ce shi ne yake yin wannan. Da kada khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, shine wasa kuma ya kyautata suran nan taku. In ka kalli dan adam ka san malam ba ƙaramin sura aka yi masa ba, da kafafuwansa biyu, da hannayensa biyu, da bakinsa, duk abin da ke buƙata yana buƙata. Kunnen ya ji, idan ya gani, bakin ya ci, kuma ya furta, kuma haƙoran su tauna, a yi kaza, a yi kaza, kafafuwan su tafi, hannayen su miƙe, ya fitsari, ya bayan gari, akwai inda zai zuba, akwai inda zai fitar. Ya ce ne fa'asana suwarakum, sai ce wa ilaihi al-masir. To kuma makoma tana nan gare shi. To kuma wannan makoma shi da dan adam yake inkari. Ya an halici sama baka nan, an halici sama, an halici sama baka nan, ƙasa baka nan, zuwa kai ka same su. Kai da aka halicce ka da baka nan, aka samar da kai. To wanda ya haka kuma ya ce za ku dawo gare ni, suka ce a'a ƙarya ne, ba za ta cin alkiyama ba. Ai kai ma ka san wanda ya wannan ai bai da kunya. Wa ilaihi al-masir. Ya'lamu ma fi samawati. To bayan kuma halittar samai da kasai da yayi, ce ya alamu, yana sane da abin da yake cikin samai, kuma yana sane da abin da yake cikin kasai. Ya duk wannan karatun da muke da Allah ya sani, yana sane komai Allah ya sani. Kuma wa ya'lamu ma tusirruna, kuma yana sane da abin da kuke sisirtawa, kuke koyewa, yana sane. Wa ma tu'linuna, yana sane da abin da kuke bayyanawa. Kun bayyana ya sani, kun ɓoye ya sani. Kai bari ma a kare muku magana ma, wa huwa alimun bi zati sudur, masani ne da abin da yake cikin kiraza. Kai shiru dum haka baka ce komai ba, abin da zuciya take sassakawa Allah ce duk ya sani. Alimun bi zati sudur. To bayan Allah ta'ala ya gama bayani yanda zaka san shi, sai kuma Allah ya ce alam ya'tikum. Nan Allah kuma sai ya tunatar da kafiran zamanin manzon Allah, ya tunatar da su da abin da ya samu kafiran farko sakamakon ƙin karɓar kiran Allah, sakamakon ƙin yin imani da Allah da yarda da manzon da aka aiko musu. Allah ce alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu, yanzu labarin waɗanda suka kafirce kafin ku bai zo muku ba? Waɗan al'ummomi waɗanda muka aika musu manzanni irin su Adawa da Samudawa, mutanen aikatun, mutanen Fir'auna da mutanensa, waɗannan wai bai zo muku ba ne ba? Ai kun san labarinsu. Fa zaqu wa bala amrihim, ai sun ɗanɗani kuɗarsu, sun ɗanɗani kuɗarsu. Mana fazaqu sun ɗanɗani wa bala amrihim uquba al'amarinsu. Shi ne ba shi ke cewa sun ɗanɗani kuɗarsu. A ina suka ɗanɗana? A nan duniya. Ya muka yi mutanen Annabi Nuhu, ruwa ne ya dinga tambal-tambal da su. Ya muka yi da Adawa, iska ce ta dinga masa arin gizo, iska ta ɗauki Basamude, ta ɗauki ɗan Adawa kai te sama da su malam, ta buga su da ƙasa. Su kuma Samudawa tsawa aka yi musu. Mutanen aikatu kuma su kuma wuta ce ta zo. Gashi nan Fir'auna a kogi aka sa shi, Ya sha ruwa, ya sha ruwa a kogi. Lamarin Allah kenan. Duk kun san abin da muka yi musu. To wannan a duniya muka yi musu. Kuma walahum azabun alim, kuma azaba mai radadi kuma tana nan tana jiran su. Allah ya kiyashe mu. Zalika, kama an ce to me isa Allah ya musu wannan? Zalika, wannan azaba ta duniya ta same su, azaba ta lahira kuma tana jiran su. Saboda me? Bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, domin manzannin sun kasance suna zakke musu, suna zuwan musu da hujjoji da suke gamsar da su, suke gamsar da su su jakadun Allah ne. Allah baya so a bauta wani ba shi ba, Allah baya so a haɗa shi da wani, Allah yana so a yi masa da'a. Duk sun ga karanta musu wannan, amma suka ce fa qalu, sai suka ce aina abasharun yahduna na, abasharun yahduna na, yanzu a ce wai mutum shi zai shirtar da mu? A ina mutum, ma'ana me ma'ana mutum zai shirtar da mu? Yanzu a ce wai manzo daga Allah kuma ya kasance mutum? Ka ji rashin basira. Suna inkarin mutum ba zai zama jakadan Allah ba, amma ba sa inkarin su ringa bauta wa dutse. Wannan zai nuna maka wato rashin basira. Kuma da yawa ana samun ɗan adam yana jayayya sai kai dariya kamar waɗannan, sai ce a basharin ya haduna na, yanzu mutum ne zai shirye ta da mu zama manzo? To an ji mutum, to shi kuma wannan gunkin kuma fa, shi manzan bai ce shine abin bauta ba, amma gunki na kun ce shine abin bauta, kuma gunki nan ku kuka sassaka shi. Kuma wannan manzon ko idan ya zo ya farfasa gumakan nan ba sai ya kare kansu ba, kamar da Annabi Ibrahim ya yi. Suna inkarin mutum ya zama manzo, amma ba sa inkarin gunki ya zama abin bautawa ba. Wannan shine aika mafi Fir'auna ne da yake wai inkarin wai manzancin Annabi Musa. Ina ganin ina yake shine yake cewa yake cewa am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Sai kawo hujja ce falawla ulqiya alaihi asuratin min zahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarini. Me yasa in shi annabi ne bai samu ba shi da abubuwa na ado, ko kuma me isa shi annabi ne ba shi banzo ne ba shi da mala'ika wanda yake tare da shi? Ai ina mala'ikunsa, ina mala'ikunsa? Yanzu dan Allah wanda ya ce shi Allah ne, don ya ce shi annabi ne, wa ake buƙata ya zo da mala'iku? Wanda shi Allah. To amma wai Fir'auna ya ce shi Allah ne, amma bai ce ga mala'ikunsa ba, amma yana so ya kafa hujja cewa Annabi Musa ba annabi ba ne ba, domin ba shi da mala'iku. To aka kai kare mai ka mala'ikun sha sha sha, aka ne ya shi ne mai ka mala'ikun ko? To amma wai to kaga nan ba hujja ko? Sai ka roki Ubangiji don girman zatinka, Allah ka ba mu shiriya, Allah kada ka sa kurakuranmu ya sa mu kasa gane daidai. Amma wannan fa abin da Fir'auna ya faɗa ko ita ce hujjar da ya gamsar da mutanensa cewa Annabi Musa ba annabi ba ne ba. Shi Allah ya ce fastakhaffa qaumahu, sai ya yawo da hankalinsu sai suka bi shi. Amma me ya kawo haka? Innahum kanu qauman fasiqin. Kana tuhumar Annabi Musa abin da yake kai shi za a tuhume ka shi? Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarini, wai ba shi. To irin wannan kenan suka ce wai qalu abasharun yahduna na, yanzu mutum ne zai shiratar da mu, mutum ne zai shirya mu ga hanyar daidai. To amma ai ga gunki kuma ina nuna muku. Allah ce fa kafaru, sakamakon haka sai suka bici cewa Allah, wa tawallau, suka juya da baya. Wastagana Allah, Ubangiji ya wadatu akan su mada'a, Ubangiji ya wadatu akan su bauta masa. Eh, Allah ya wadatu. Wallahu ganiyun hamid, domin Allah mawadaci ne kuma hamidun, kuma shine shayabo. Subhanakallahumma wa bihamdika ya rabbi. Amin, amin.